Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Sharrin Kishiya a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 15 mun saya ne daidai inda Deluwa tana cewa ka sayar da filinka a banza, za mu ga yadda Awal zai yi makaranta, idan ma ka sake ganin shi kenan za mu ga wa zai dinga taya ka. Sale kuma yana tunanin yadda zai zauna shi kaɗai ba tare da Awal ba. Awal yana ƙoƙarin shirin yadda zai saya abin da yake so. Duk abin da yake yana ɓoyewa Deluwa, duk tunaninsa ba ta san an samo masa makaranta ba. Bayan da ya kammala ya sa mahaifinsa ya ce, "Baba, yanzu kan ina gan duk abin da nake nema na saya gwargwado." Ya ce, "To ya yi kyau, za mu jira ran da Nafisa da mijinta suka zo daga Abuja sai su sanar da mu." Awal ya ce, "Ai sun tura min sako cewa sun zo, har sun tura min kuɗin mota."
Akan kina zamo jarumai, Nafisa jarumar mata. Sunan Nafisa ya zagaye dukan duniya kusan manufata. Jihar Kano suna da Nafisa, mutan Katsina na da Nafisa, jihar Kebbi.
Washe gari Awal zai tafi makaranta, Sale ya ce, "Awal, za ka zauna a gida ka kammala shirinka, ina so gobe da safe da wuri za ka tafi." Deluwa tana kallon su tana dariya a zuciyarta. Sale ya kama hanyar zuwa gona yayin da Awal ya tafi gidansu Abdul. Zainab da Ado ba su sake shiri, har ma an raba su a gidan wasa. Sai Ado ne kullum yana zama a gidan wasa, wadda shi ne shi kaɗai aka ba shi damar ko da yaushe zai iya zauna. Zainab kuma da Zulai idan suka kammala shara sai a biya su sai su tafi. Yayin da dare ya yi, Awal ya kwanta yana tunani cike da farin ciki ganin yadda zai tafi makaranta. Ji yake kamar safe ba zai yi ba, har barci ya zo ya ɗauke shi. Cikin daren ne bokan ya tashi ya haɗa abin da zai haɗa. Sai ya fara kiran sunan Awal sau biyu. Awal ya tashi ya fara bin inda ake kiransa. Ya fara bin daji kamar yadda Sale ya ce masa da safe zai tashi. Tun daga asuba Sale ya tashi ya dube shi, Awal baya nan. Hankalinsa ya tashi yana ta kiran sunansa ya ji shiru. Cikin ƙaramin lokaci Deluwa ta fito ta ce, "Me ya faru kana kiran mutum haka a wannan lokaci?" Sale bai kula ta ba sai ya fita. Sai gidan kaninsa Sani ya yi sallama suka amsa, "Yaya, lafiya kuwa?" Ya ce, "Awal nake nema, ko ya kwana a nan?" Sani ya ce, "A'a, bai kwana a nan ba. Awal ya ɓata kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dukansu suka kiɗime sai suka kama hanyar gidan mai gari.
Suna da Nafisa, har Naija na da Nafisa, jihar Kaduna na ga Nafisa, yan Yobe na da Nafisa, jihar Borno na ga Nafisa, Taraba suna da Nafisa, gabas da yamma kudu arewa na zagaya duka na da.
Iyayen Salman suka zauna suna magana kan maganar da Deluwa ta faɗawa mahaifiyar Salman. Na ji wani labari akan matar Salman, wai mu yi hankali da ita, in babu za ta iya kashe Salman, musamman idan ta samu yaro da shi. Ina kika samu wannan magana kuma? Ta ce kishiyar mahaifiyar matar Salman ne ta zo ta same ni ta faɗa mini. Wai mahaifiyarta ta taɓa sawa babansu maganin abinci saboda ya ci ya mutu su samu dukiya. To ni ban gan dukiya a wurin mahaifinta ba, mutumin da yana neman yau da gobe. Wani irin magana ne wannan? Wannan ba gaskiya ciki. Kika ce kishiyar mahaifiyarta ta faɗa miki. Wannan karya ne. Idan kika tuna lokacin da muke wurin rasuwa, baki ji inda ake ta magana ba? Kuma kowaye kika tambaya a garin sai a ce miki ba ta da hankali, kawai mu yi amfani da abin da muka gani. Suna cikin magana sai Salman ya yi sallama suka amsa. Muna da magana da kai, ya ce bismillah. Mahaifiyarsa ta ce ka yi hankali da amaryanka domin muna jin wani magana a kanta. Ya ce ku faɗa magana domin na san abin da matata za ta iya, abin da ba za ta iya ba. Ba su ce masa komai ba sai ya tashi ya tafi. Yayin da Sani da Sale suka isa fadar mai gari suka yi sallama, me ya faru? Sai suka ce Awal ya ɓata, yaron da yake taya ni, yanzu ban san me abin yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Jiya ne muka yi magana da shi cewa da safe zai tashi zai tafi makaranta domin na samo masa makaranta a Kaduna. Da safe na tashi baya nan. Sarki ya ba su haƙuri sannan ya sa a duba shi.
Ha, amma babun ga tamkar tauba, tana da dogon hanci kudu ba, tana da dimple ba wai ba, zancen gaban ya karya ba, tana da kyau fa ba wai ba, in dai akan ta ne na.
Cikin ƙaramin lokaci Sani da Sale suka koma gida. Yaya, ko mu tura wani zuwa Kaduna mu faɗa abin da ya faru?
Ko ya je can wurinsu, ya ce ba na so hankalin 'yata ya tashi. Sale ya kwanta, hawaye na zuba daga idanuwansa, yana tunanin yadda Auwal yake taya shi. Deluwa kuma murna take. Mahaifin Salman ya fara bincike yadda Nafisa take, yadda suke zaman gida. Sai ya ji labari ba ta da laifi, amma sai ya ji cewa mahaifiyarta ta taɓa sawa mijinta magani, amma wasu sun yarda wasu kuma suna karyatawa. Bayan sati ɗaya ba su ga Auwal ba, Sale ya tashi zai tafi gona, sai ya ji Zubairu da Zainab suna rigima kan ruwa. Sai ya fito ya ce, ni kam me ke damunku ne kullum sai rigima? Zubairu ya ce, baba, wannan yarinya 'yan renin wayo ne, idan bata fita harkana ba zai mata lahani. Ruwana ne yake so ya yi wanka da shi. Sale ya ɗauki fatanyansa ya kama hanyar zuwa gona. Sai kuma kaninsa ya ɗauka fatanya yana gyarawa, sai ya sokar da kansa yana tunani. Matarsa ta fito ta ce, mai gida, me ya faru kake tunani haka? Ya ce, ina tunani yadda yayana ya rasa Auwal, duba yadda kwanan nan ya sayar da filinsa saboda ya biya wa Auwal makaranta. Amma aka waye gari gashi baya nan. Wani irin rayuwa ne wannan?
Aminta duk inda take zan ta, garin mu zan yi mai rata, domin Nafisa 'yar gata. Ko za ni sai da gonar gado, buri na ni na aure ta, ta zama jijiyar zuciyata, na rasa.
Na san kullum yana tunani ya zai yi, watakila wata rana zai zo. Dole abin ya dame shi, amma fa ni ban yarda da matar shi na gida yanzun nan ba. Ya kamata a yi bincike a gani. Ai wannan mata akwai matsala. Bayan da mahaifin Salman ya bashi labari yadda ya ji ana cewa mahaifiyar matar shi ta taɓa sawa mai gidanta maganin abinci, amma wasu na karyatawa. Salman ya fara kokonto akan matarsa. Nafisa kuma ta fara ganin cewa mijinta kamar baya sake kula ta, abincinta baya ci, sai ya ce ki dafa daidai da bakinki. Baya sake zuwa kusa da ita. Abin yana bata mamaki kuma yana damunta. Wata rana ya zo daga wurin aiki bai kula ta ba, baya yi mata magana. Sai ta zo a hankali ta durkusa a gabansa ta ce, mai gida, me ke faruwa ne? Baka sake cin abinci na ba, kuma baka sake zuwa kusa da ni ba. Kullum a falo kake kwana, baka hira da ni. Salman ya kalle ta bai ce komai ba. Ta ce, haba mai gida, ina ƙarƙashin ka ne, idan na yi abu mara kyau sai ka faɗa min na gyara, ba wai ka yi min shiru ba. Suna cikin magana sai mahaifiyar Salman ta ji, sai ta yi sauri ta shigo falonsu. Ta ce, sai an faɗa miki? To mun gane shirinki, kina so ki kashe min ɗana ko ki samu dukiya. Ai akwai ran da mahaifiyarki ta sa wa babanku maganin abinci saboda ya ci ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zuciyata na rasa ta sai makabarta, in har na fi na aure ta na daina kula duk yan mata, kamar ta ni ban hango ba, murmushin ta ba din yawa, ba ta faɗa ba ta gaba, Nafisatu ba ta giba.
Dama shine kake guduna, wallahi sharri ake mana, wayyo Allah, wallahi sharri ake mana. Ya Allah ka gafarta wa mahaifiyata, wallahi mai gida sharri ne, ba gaskiya ba ne. Nafisa ta shiga ɗakinta ta fara kuka. Deluwa kuma tana cikin farin ciki yadda ta gani yaranta ne kawai a gidan. Kowane rana sai ta zauna tsakar gidan tana cewa haka Allah ke yin abinsa. Yayin da Sale ya zo daga gona sai ya samu taburma ya kwanta yana tunanin Auwal. Sai hango Nafisa ta shigo gida cikinta a muce. Ita ma sai ta hango mahaifinta yana kwance jikin shi a muce. Ta yi sallama, ya ɗaga kai sai ya kalle ta, ya yi shiru ya ce lafiya? Ita ma ta ce baba lafiya kuwa? Shi ma ya yi shiru ya kalle ta ya ce ba zan ɓoye miki ba, Auwal ya ɓata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin ƙaramin lokaci ta faɗi ta sume. Sale ya mike sai yana neman taimako, Deluwa kuma ko ta kula. Cikin ƙaramin lokaci Sale ya barta tana kwance. Ya gudu yana neman abun hawa ya kawo ya kai ta asibiti, sannan ya samu kaninsa Sale suka je wurin mai gari suka sanar da shi. Cikin ƙaramin lokaci mai gari ya tashi suka kama hanyar asibiti. Suka same ta tana kwance ana zuba mata ruwa. Akwai wani wadda ya santa a Kaduna sai ya ganta asibiti. Yayin da ya isa gida sai ya samu Salman ya ce matarka fa tana asibiti a ƙauyensu. Bai kula shi ba, daga ya ga haka sai ya ƙyale shi. Yayin da Nafisa ta farka ba kowa kusa da ita, ta fara tunanin Auwal, tana cewa wai me ke faruwa da mu ne? Ta fara yin addu'a.
Sai ta ji kamar Awal na nan da rai. Deluwa kuma ta fara jin zuciyarta yana sinkewa, ta rasa menene.
Tana da natsuwa ba wai ba, bata damu da duniya ba. In har na aure baby Nafisa, tabbas ba zan yi kuka ba. Dole kun ga ai murna, na samu mai cikakken suna. Ranar ba zai yi ne bacci ba domin na
Awal kuma yana tafiya a daji bai san inda yake zuwa ba, sai ya samu wuri ya kwanta kamar wadda zai mutu. Ya zammana ma idan ya tashi sai ya faɗi, ya kasa yin komai. Sai ya yadda kansa kasa yana numfashi sama-sama. Wani maharbi yana tafiya sai ya ji kamar numfashin mutum, ya fara zuwa wurin a hankali, inda ya hango yaro a kwance. Cikin ƙaramin lokaci sai ya ɗauke shi ya fara tafiya da shi. Washe gari Abdul da Binta suka zo daga makaranta, suka samu mahaifiyarsu, ya makaranta? Sai suka ce lafiya lau ba matsala. Suka je suka ajiye jakansu. Mama, kuka ce Awal zai same mu a makaranta kuma mun ji shiru, me yake faruwa? Mahaifiyarsu ta ce ku je ku yi wanka sai ku ci abinci, ku kwanta ku huta kafin ku yi magana. Sai suka tashi suka je suka ɗiba ruwa suka yi wanka. Deluwa kuma hankalinta bai kwanta ba, sai ta kama hanyar gidan boka. Tana isowa sai bokan ya ce mata Awal bai mutu ba. Ta ce to a kashe shi mana. Ya ce ba zai yiwu ba domin wanda ya haɗu da shi ya san magani sosai, sai dai a rufe masa baki kar ya yi magana. Ta ce to ba matsala, za ki kawo 10,000. Ta ce ba matsala zan kawo maka.
Cika burina, tunaninta nake kowane saƙon har cikin mafarki na, domin da zuciya nake son ta zan sako gane zance na. So ya wuce tunanin kowa, sanadin sa akan zama gawa, waɗansu ko suna
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 17.
Kokawa na kan waɗansu na shanawa, so ba ruwan shi wai da yaro tsawo yana dagewa. Dabbobi ma suna soyayya cikin har da magewa. Mai so baya da sauran kallo, wanda bai so ai masa gwalo. Zuciyarsa na yin lilo, gudu take kamar ɗan ƙwallo, tsalle take tana yin shillo. Wanda ne yake soyayya zuciyarsa ba ta akilo. Hakan ya sa na damƙe Nafisa, hakan ta dole zan iya gasa. A zuciyarsa ya mun rasa. Da gaske.